Artabun da aka samu tsakanin sojojin Nijar da kuma wato masu tayar da ƙayar baya a yankin Tillaberi da kuma wato Difa, za a iya cewa dai abu bai yi daɗi ba, kuma an yi gumurzu, an tafka wato abin da za a iya cewa sojoji sun yi jihadi a wannan al'amari, inda sojojin na Nijar dai guda kusan bakwai wato ake sa ran wato sun rasa rayukansu, inda kusan guda 10 suka jikkata. To sai dai kuma su ma sojojin sun yi nasara, inda wato za a ce 'yan bindiga suka yi masu kwanton ɓauna a yankin Tillaberi, a inda suka samu nasarar halaka sama da 'yan bindiga 30, kamar yadda muka rawaito maku a rahoton da ya gabata. Rundunar tsaron dai ta wato ta sojojin Nijar ta sanar da afkuwar wannan al'amari, inda ta tabbatar da wato rasuwar wasu daga cikin sojojin nata, wanda kuma ake fargaban ma rasuwar na iya ƙaruwa zuwa mutum 14. Ya zuwa yanzu dai an tabbatar da rasuwar sojoji guda bakwai wanda suka fito daga jamhuriyar Nijar a yayin fafata wancan wato al'amari wanda suke yi domin kare ƙasar ta Nijar daga wato waɗancan bara gurbin mutane wanda suka addabi yankunan Tillaberi, Difa da dai sauransu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. A yau za mu tattauna ne game da wato abin da ya faru wato a jiya, wanda za a iya cewa a karon farko dai wato sojojin Nijar sun yi ƙoƙari, sai dai kuma an samu akasi, wanda wannan akasi ya faru ne a sakamakon wato abin da ya faru na artabu da kuma arangamar da aka yi tsakanin 'yan bindiga da sojojin a yankin Tillaberin, wanda za a iya cewa kowane ɓangare ya ji jiki. Domin kuwa yanzu haka dai ana kallon cewa nasarar da sojojin suka samu, kuma akwai abin da ya faru wato na rashin nasara a ɓangare guda kenan, wasu Allah ya jarabce su da yin shahada a wannan bugawa da aka yi. Wannan kuma ke nuni da cewa sojojin na Nijar na iya ƙoƙarinsu kuma suna aiki tuƙuru domin dai kare ita wato ƙasa jamhuriyar Nijar. A wannan karo za mu yi addu'a gare su cewa Allah ya gafarta musu, Allah kuma wato ya ji ƙansu. Sannan kuma waɗanda suka samu raunuka muna addu'ar Allah Ubangiji ya ba su lafiya ya kuma tashi kafaɗunsu. A wannan artabu kuma da aka yi, rundunar ta tsaron ta jajanta ma iyalan mamatan a cikin sojojin na Nijar wanda kuma aka yi wa kwanton ɓauna. Irin dai wannan ba shine karon farko ba a yankin Tillaberin da ma Difa, wanda akan samu 'yan bindigar nan wanda suke tsallakowa daga ƙasashe irin su Chadi da sauran wasu ƙasashe irin su Libya, kuma suke zuwa suna irin wannan aika-aika. Wannan ma shine babban dalilin da ya sa rundunar tsaron ta Nijar ta yi haɗin gwiwa da Mali, Burkina Faso domin kafa ƙungiyar Sahel Alliance, wanda za ta taimaka ta fuskar wato tsaro. Da kuma kwanan nan za a iya cewa ƙasar Rasha ita ma, Vladimir Putin shi ma ya shiga wannan haɗin gwiwa.